الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، masu mu a daidai wannan lokaci na bayan sallan asbahi, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 27 ga watan Zulhijja, hijira 1444, wanda ya yi daidai da 15 kenan ga watan 7 2023. Kuma in Allah da yau za mu fara darasinmu na fikihul malikiya, ma'ana shine za mu fara karatun littafin Iziya, wanda za mu na yin sa a ranakun Asabar da Lahadi bayan sallan asubahi. Kuma in Allah ya yarda, wanda suke da bukatan muna da wannan da za su bibiye mu, in Allah ya da muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya ɗora mu akan daidai. Wannan littafi littafi ne da yake magana akan ɓangaren ibada, wanda ɗan adam labudda a rayuwarsa ya zama ya kula da ibadarsa, ya gyara ibadar yadda ta zama wajibi a kansa. Malam ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, ma'ana duk abun da ya zama ba a fara da bismillah ba, fahuwa abtar, ma'ana yana da yankakkiyar albarka. Shi sa ake so bismillahi inda al'akli, bismillahi inda shurbi, bismillah, bismillah, aqulu dauman bismillah. Ana kullum ko da yaushe in mutum zai ana so ya ce bismillah, wadda farawa da bismillah akwai albarka a ciki. Bayan malam ya fara da bismillah, sai kuma ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Na godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Al'alam kullu ma siwa Allah fa huwa al'alam. Duk abin da ba Allah ba shine al'alam. Shi sa Qur'ani suratul Fatiha ya fara da wannan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ma'ana al'alam abin da ba Allah ba kenan, yahtaju ila Allah wa huwa faqirun ila Allah. Qala al'alam. To godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai kab, mutum ne, aljani ne, mala'ika ne, dabba ne, ƙwaro ne, ko ma waye, huwa alam. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahda, ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Ma'ana wannan kuma tauhidi kenan. Qala wa ashhadu, ina shaidawa, fi'ilin mudari'un ne, ina shaidawa yanzu, an jima ma ina shaidawa, gobe ina shaidawa, ranan da zan mutu ina shaidawa, zan tashi a cikin kabari ina shaidawa, zan tashi a filin alkiyama ina shaidawa, da rahamar Allah za mu shiga aljanna muna masu shaidawa. Mana shi sa ya kawo shi wa ashhadu alla ilaha illallah, ina shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ma'ana ita kalmar shahada, kalimatu tauhid, akwai nafiyu akwai isbatu. Babu abun bauta da gaskiya illallah. Yasa kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa biha yadkhulu al-insan al-islam. Da wannan kalma mutum yakan shiga cikin musulunci. Da ya ce la Allah ilaha illa, sai ya ce wahdahu, Allah shi kadai, ma'ana ba a hada shi da wani wajen bauta. Kuma la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Dan adam da yawa mutane su ma ba su son tarayya balle Ubangiji. Direban mota yana jan mota, sai ka ga ba mutum biyu ke tuka ba, saboda in suka yi tarayya, wannan ya riƙe stiyari, wannan ya riƙe stiyari, za a yi accident. Mutum ya auro mata, bai yadda su biyu, shi kaɗai yake so, gidansa shi kaɗai, gonarsa shi kaɗai. Idan mutum yau mashin yake tukawa shi kaɗai, waya ma idan kana magana da wani, wani ya kira, sai a ce user busy. Ma'ana babu abun da yake son tarayya. Idan ɗan adam da Allah ya halicce shi bai son tarayya, to ubangijin da ya halicci ɗan adam min babi aula ya zama bai son tarayya. Isa aka ce la sharika la. Wannan ya zama ita ce kalma ta talbiya da mahajjata suke amfani da ita, da Bafulatani, da Babarbare, da Bahaushe, da Ibo, da Batangale a nan, da Balarabe, da Bature, da Bajamuse, da Bacaine, da Basudane, duk kowane yare mutum yake da shi a duniya, idan suka je sai kaji harcensu ya koma ɗaya, suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Ma'ana wannan suna nuna kalma ta tauhidi. Yasa in ya ce labbaik Allahumma labbaik, sai Ubangiji ta'ala ya amsa masa, saboda wannan kalma ce ta tauhidi. Duk yanda yare yake, idan an zo ana haɗuwa akan wannan kalma ta tauhidi. Kala la sharika la, Ubangiji bai da abokin tarayya. Wa ashhadu, ina shaidawa, ma'ana yanzu ina shaidawa, gobe haka, jibi haka, bani da kokonto, bani canzawa. Anna Muhammadan, lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya turo shi ya zama cikamakin annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Ana Annabi Muhammadu ba baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, amma shi manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. To ni ina shaidawa Annabi Muhammadu abduhu, bawan Allah ne. Mu kula da nan sosai yan uwa, cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne. Idan ka faɗi haka, shikenan ka zauna lafiya. Kuskure ne mai girma mutum ya cire baiwantakar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga ubangijinsa. Wani ba zai fassara ban an zo fassara sai a ce abduhu, yardajjen Allah. Haka ne, amma abdu, ma ma'ana abdu shine bawan Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ma'ana ka ce wa manzon Allah bawa ɗin, ka faɗi daidai yadda manzon Allah yake so. Yace kada ku yi shishigi wajen yabona kamar yadda Kiristoci suka yi shishigi wajen yabon Annabi Isa. Ku kira ni Abdullahi, ku ce bawan Allah, ku ce manzon Allah. Ma'ana kuskure ne ka yi shishigi wajen gaya manzon Allah wasu maganganu, ko ka ɗauko sifar Allah ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ya ɗauko yana cewa Allah wani kasko ne ya rabe biyu, rabi Allah, rabi manzon Allah. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, wannan magana ce mai cike da hatsari. Ana shi manzon Allah bawan Allah ne. Kuma in manzon Allah ya zama bawan Allah, mai a laifinsa? Duk wuraren da Allah ya bi manzon Allah ya kira shi da bawa ne. Qala subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Tsarki ya tabbata ga Allah da yayi tafiyan dare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce asra bi abdihi, yayi tafiya da waye? Bi abdihi, idafatu tashrif, yayi tafiya da bawansa. Allah ya kira manzon Allah bawa, manzon Allah ya ce ni bawa ne, magana ta kare. Sannan a wani waje ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi lubada. Lamma qama Abdullahi, qala lahu Abdullahi, bawan Allah. Shi manzon Allah da kansa ko ya ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ina manzon Allah bawan Allah ne. Yana mutum ya rudi kansa yana nema ya faɗi wasu abubuwa, to wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ko kuma mutum ya ce a annabi ba mutum ba ne. Ya ce baka ai manzon Allah ba mutum ba ne. To manzon Allah menene? Manzon Allah ya fi mala'iku, har mala'ika Jibril. Idan ka ce ba mutum ba ne, ina za ka kai shi? To in ya fi mala'ika Jibrilu, to in kai za ka ce shi aljani ne? Ka kaskantar da manzon Allah.
To zaka ce manzon Allah yana layin dabbobi ne, sai ka yi ridda. To zaka ce manzon Allah Allah ne, ka ɗauki sifan manzon Allah ka ba wa Allah kenan. Ka ɗauki sifan Allah ka ba manzon Allah, wannan ko mutum ya shiga uku, ya yi shirka kenan. Kenan in kana son daidai, dawo ka ajiye manzon Allah manzon Allah ne, ma'ana mutum ne, da me? Da nassin Alqur'ani. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ka ce ni mutum ne mithlukum irinku, yuha ilayya ana mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid. Kaman yanda kake mutum haka manzon Allah yake mutum. Ma'ana kana ci kana sha, manzon Allah yana ci yana sha. Har kafirai masu gurguwar fahimta suke ce mali hadhar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me ya samu wannan manzon yake cin abinci yake tafiya cin kasuwa? Sai Allah ya ce musu ai wannan ɗabi'a ce ta mutum. Wama arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk manzannin da na turo suna cin abinci suna zuwa kasuwa. Annabi Isa ma da wasu suka ce shi ba mutum ba ne, shi dan Allah ne, shi waye ne? Sai Allah ya ce mal masihu bin maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Shi annabi Isa bai zan komi ba face manzo ne, an yi manzanni irinsa. Mamarsa siddiqa, da annabi Isa da mamarsa kana ya'kulani ta'am, Allah ya ce dukansu suna cin abinci. Kenan ka ce manzon Allah ba mutum ba ne, kamar yadda wani mawaƙi yake faɗa, wannan kuskure ne. Yace ya Muhammadu basharun huwa laysa kal bashar. Sai ce ya Muhammadu mutum, amma kai ba kamar mutum ba ne, wannan kuskure ne. Ya za a yi kafirai ma waɗanda ba su gane addini ba suke cewa wala in ata'atum basharan mislakum innakum idhan lakhasirun. Da manzanni suka yi musu wa'azi suka ce in kuka yi wa mutane irin ku biyayya za ku yi asara. Ashe sun gane annabawa mutane ne. A wajen manzon Allah aka koyi alwala saboda manzon Allah yana da hannu. A wajensa aka koyi wanke fiska saboda yana da fiska. A wajensa aka koyi shakan hanci saboda yana da hanci irin naka, yana da ido irin naka. Shi ya koya mutane ya ake shiga a bayan gida, shi ya koya mutane ya ake wanka. Manzon Allah yana da mata, yana da aure. Manzon Allah yana sa tufa saboda shi mutum ne. Ya koya mutane sa rawani, ya koyi kai koyar da kaza, ya nuna shi mutum ne. Amma mai ababbanci yuha ilayya, ana masa wahayi, huwa rasulullah, mu kuma ba manzo a cikin mu. To dole sai a masa da'a, a masa biyayya, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne. Qala abduhu, ya ce bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana manzon Allah manzo ne cikin manzannin Allah, shine na ƙarshe, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul, bal shine ma shugabannin manzanni cikin ulul azmi minar rusul. Kamar yadda nassin Alkur'ani ya haɗa su a aya guda, kasancewansu ulul azmi minar rusul. Sannan sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ma'ana tun in yayi aka kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya masa salati. Wanda yafi kowa rowa idan an ɓaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ya ƙi masa salati. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Man salla alayya salatan wahida sallallahu biha ashara. In mutum ya manzon Allah salati ɗaya sai Allah ya masa 10. In kai biyu Allah ya maka 20, in kai 100 a maka 1000. Ma'ana yau in kai manzon Allah sallama ko ka masa salati sai an isar masa cewa wani dan wani ran kaza ya maka salati. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati yana da matuƙar muhimmanci, yana da abun nan. Ganin lokacin mu ya riga yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu a darasin mu na gaba za mu ɗora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.